Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ɗan kuka dai shi yake ja mu uwatar jifa. Abin da nake so ki gane, abin da ya kamata a ce kin fito kin yi magana a kai, ba ki fito kin yi magana a kai ba saboda ki jawo mutane surutun bakin duniya. Ita wannan da ake yin maganan nan a kanta, ko ba haka ba ne ba, ta ce ita ba 'yar fim ba ce. To ki gaya min ke meye naki a ciki? Meye naki a ciki? Dan kin tattara kin koma Kaduna? Ai Kano ta Dabo tumbin giwa ce, ko da me ka zo an fika. Ni da kwata-kwata gaskiya ban yi niyyar yin magana ba. Amma maganganun da kika fito kika faɗa a matsayinki na mai hankali, ai bai kamata a ce ki fafaɗi irin wa'innan maganganun ba. An san cewa tsakanin bawa da Ubangiji ba a shiga, amma ana iyaka yi a kan bawa. Bai kamata a yi shiru a sa wa bawa ido yana yin abu wanda bai kamata ba. Lokacin da yarinyar nan take fitowa tsirara tana yaban Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsirara, me yasa baki fito kin yi magana ba? Saboda addinin bai ratsa cikin zuciyarki ba ne, ko me kike tunani ne? Ai ba wani abu aka ce za a yi mata ba. Ni na san ba wani abu za su yi mata ba. Illa dai ba zai wuce wa'innan abubuwan da take yi na rashin tarbiyya, na rashin mafaɗi a rayuwa ta duniya. Tun yaushe ake fama da ita? Ki gaya min. Tun yaushe, how many years ake fama da ita? Za ki zo ki ce wai za ki tona wa mutane asiri. Idan kin tona ma kanki kika tona ma asiri wallahi. Saboda in kun je kun yi abun ku can asirri, ko ba haka ba, kin zo kin faffaɗa kin faffaɗa, wallahi tallahi Allah kanki kika tona ma asiri. Ni wallahi Allah da na san cewan zaki bidiyon nan, na rantse da tsarkin mulkin Allah da sai na baki shawara in ce karki bidiyon nan. Na san babu abin da zaki jawo illa surutun mutane kawai da zaki jawo. Kuma ko me aka gaya miki ke kika ja ma kanki, saboda ai ba ke kaɗai bace yar fim. Ke kaɗai ce yar fim? Eh? To dan manzon Allah ki ja bakin ki ki shiru. Duk abin da za a ƙara faɗa ki ja bakin ki ki shiru, babu abin da yi miki zafi, babu ruwanki kuma. Faɗan da babu ruwanka an ce daɗin kallo gare shi. Na ke ba ma harkar social media nan kike yi sosai ba. Kina yi ba wai ba kya yi ba, amma ban san me ya ruɗe ki ya kai ki kika yi wannan irin surutai surutai a social media ba. Gaskiya ban ji daɗin abin da kika yi ba. Wallahi ki rinƙa kama bakinki. Sometimes kina sakin baki da yawa. Bai kamata ba kuma wallahi. A matsayinki na celebrity, kowa ya san ki, duniya ya san ki, ya kamata a ce wa'insu maganganun kana haƙura da su, kana taunewa, kana haƙura, kai shiru, kana ji, kana gani. Me yasa duk abubuwan da aka yi ya faru a baya, me yasa duk baki fito kin yi magana ba? Wannan kina neman gindin zama ne a gurinta ko kuma menene? Ko kuma kawai dama kina so ki jawo mutane bakin duniya ne? To kanki zaki ja ma bakin duniya. Gashi nan allura ai ta tono garma. Abin da kika yi a arewa ya wuce tuntuni, gashi nan yanzu sun dawo da shi. Suna ta faman surutu a kai, kuma ke kika jawo kanki. Da baki wa'innan maganganun da kika yi ba, wallahi Allah da ba za a tado da wannan maganganun ba. Haba da Allah. Sai an yi, in aka yi muku abu sai mutum ya yi ta jin ciwo a cikin ransa. To babu yadda zai yi, ku kuka jawo kanku. Ko ba haka ba ne ba? Ku kuka jawo kanku. In ba haka ba me na fitowa kina wannan surutun? Wai za ki tona musu asiri, kanki za ki tona asiri, gara ki ja bakin ki ma ki shiru wallahi. Dan ba zai miki kyau ba.